شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا goma ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 27 ga watan 6 2015. Za mu tashi Sura ta 91, Suratu Shamsi, tana da aya 15, tana magana akan rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala yayi akan zuciyar ɗan adam da rayuwarsa, in ya gurɓata ta ko ya tsarkake ta ko ya wanke ta ko ya gina ta akan tauhidi da ikhlasi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sana ƙarshe ya mana bayani akan Adawa, Samudawa da ɓarnar da suka yi da kuma yadda Allah ta'ala ya shafe su. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da rantsuwa, kamar yadda aka buɗe ragowar surori guda 15, irin su Wasafati Saffa, irin su Wazzariyati, irin su Watturi, irin su Wassama'i Wattariq, Wassama'i Zatul Buruj, Washamsi wal Fajari wal Laili Wadduha wal Asari wal Adiyati. Waɗannan surori duka an buɗe su da rantsuwa. Kuma mun yi bayani a baya cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yana da dama, babu doka a kansa, ya rantse da abin da ya ga dama. Kuma rantsuwa Allah ba ta fita daga ɗayan uku ba, ko dai ya rantse da kansa, fala wa rabbika la yu'minun, Allah ya rantse da kansa.
Sannan na biyu, ko ya rantse da ɗaya daga cikin halittunsa, kamar yadda nan ya rantse da washamsi, Allah ya rantse da rana, ko kuma Allah ya rantse da sifa daga cikin siffofinsa, wanda a cikin wannan sura wal ardi wa ma tahaha za mu ji fassaran an fassara man ɗin nan, ko dai ana nufin ma ɗin nan bi ma'ana man ai wa man tahaha, in ana nufin wato Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya shimfiɗa ta, shimfiɗa ta kuma aiki ne daga cikin ayyukan Allah, siffa ne daga cikin siffofinsa. To Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka bayani, in za a yi rantsuwa ana buƙatar abu biyar. Akwai almuqsimu, mai yin rantsuwa, akwai almuqsamu bihi, abin da za a rantse da shi, akwai almuqsamu alaihi, abin da za a yi rantsuwa akai, akwai almuqsamu lahu, wanda za a yi wa rantsuwar, akwai adatul qasami, wato abin da aka yi amfani da shi wajen yin rantsuwar. Ba'un ne a ce billahi, ko ta'un ne a ce tallahi, ko wawun ne a ce billahi, ko wallahi, tallahi, billahi. Kaga adatul qasami sun haɗu. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya rantse da ɗaya daga cikin halittunsa masu ban mamaki ko masu amfani ga rayuwar ɗan adam, su ne rana da ma duniyar baki ɗaya. Kuma wannan shine guri ɗaya tak da Allah ya rantse da rana. Allah ta'ala ce wa shamsi wa duhaha. Allah ta'ala ya rantse da rana da kuma duha, hantsin rana ɗin. Idan rana ta fito hantsi yayi, to Allah ya rantse da abu biyu kenan, da rana da kuma hantsinta. Hantsin nan nata malamai sun masa fassara guda uku. Suka ce na farko dau'uha, Allah ya rantse da rana da kuma haskenta, da yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. To Allah ya rantse da wannan hasken na rana, shine inji Malam Mujahid. Malam Zajjaj ya ce wadduha hina yasfu daw'u shamsi ba'da tulu'iha, lokacin da hasken rana ya zama fes, ya riga ya fito ƙarara bayan hudowarta, kamar yadda a can ma Allah ya ce wadduha wal laili idza saja. A can ma Allah ya rantse da hantsi, wato da kuma dare idan ya bayyana. To Allah subhanahu wataala, fasara ta biyu, annaharu kulluhu, suka ce Allah ya rantse da rana da kuma hasken rana har ya zuwa faduwarta, wato yammacin kenan gaba ɗaya. Shine fassara ta biyu, ji Malam Qatadatu da Ibnu Qutayba. Na uku, washamsi wa duhaha. Duhaha a nan ana nufin harruha, tsananin zafin da rana take da shi, wanda aka kimanta shi da biliyar wajen 5 ko 6 na wato a ma'auni na darajar zafi wanda kwanduwar rana take ɗauka, wanda hankali ba zai iya ɗaukan wannan ba. Su ma wanda suka faɗa ɗin ba wai zuwa suka yi gurin ba, kawai dai kintace ne da shaci faɗi da awo da lissafi, dan dai ka a faɗi a ce ba a san me yake ciki ba. Malam Suddi ya ce da Malam Muqatil, sai Allah ya ce wal qamari ash-shamsu. Allah ya maimaita ash-shamsu a cikin Alƙur'ani har gurare 33 kalmar shamsu ta zo a cikin Alƙur'ani. Shi kuma kamar ya zo sau 27. Kun ga yawan ambatan rana ya fi yawa akan Alƙur'ani fiye da ambatan wata. Kuma Allah yana haɗa wata da rana, an samu waɗannan guraren har guri 19 a cikin Alƙur'ani. Kamar misali, huwa lazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adad as-sinina wal hisab wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Allah shi ya sanya wata, a cikinsa akwai haske, hasken kuma mai sanyi, sannan ya sanya rana ita kuma ta zama fitila wacce take haska duniya. To sai Allah ya ce wal qamari, Allah ya rantse da wata, iza talaha, idan ya biyo ta, ai iza tabi'aha, shine fassara ta farko. Tunda da rana ta faɗi sai kuma a gani, sai a ga wata. Wannan shine fassarar Abdullahi bin Abbas da kuma wasu. Summa fi waqti ittiba'ihi laha salasatu aqwalin. A wane lokaci ne wata zai biyo rana? An yi fassara guda uku. Annahu fi awwali lailatin min ash-shahri, Wai wannan na faruwa ne a ranar farko na kamawar wata ɗin. Yural qamaru idza saqata shamsu, shine in rana ta faɗi muke zuwa mu tsaya ko muna kallon wata mu ga cewa wata ya fito. Kun ga talaha, domin a ɗaya ga wata ake ai duban wata ɗin ko? To lokacin da ake duban wata a wani lokaci ne? Lokacin da rana ta faɗi. Shine fassarar da aka yi wal qamari iza talaha, da wata idan ya biyo rana bayan faɗuwarta. Sannan fassara ta biyu shine annahu fil khamis ashara yatlu'u al qamaru ma'a ghurubi shams. Sun ce ranar 15 ga wata, ranar da wata ya cika haskensa ya fito dar ɗin nan, to a lokacin ma rana tana faɗuwa za ka ga watan ya fito ƙarara kana kallonsa. Na uku, annahu fil nisfil awwal min ash-shahri idza garabat ash-shamsu taraha al-qamaru fil ida'ati wa khalafaha fil nuri. Cewa wannan yana faruwa ne a tsakiyar wato wata na farko ko tsakiyar wato kwana na farko na wata, idan rana ta faɗi sai wata ya biyo ta a cikin haske, kuma haskensa ya biye nata, domin hasken wata haske ne tare da sanyi, ita kuma rana haskenta yana tare da zafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta haƙuri da irin hasken rana, ya ce as-sabru diya, as-salatu nur. Ita sallah haske ce mai sanyi, shi ko haƙuri haske ne mai zafi. Saboda haƙuri juriya ne da kamewa da takurawa da haƙuri. Suna cewa inna sabara murrun mazaqatuhu, wato shi haƙuri ɗanɗanansa yana da ɗacin gaske. Shi yasa aka siffanta shi da zafi ko kuma haske amma kuma mai zafi. To shine fassarar da aka yi. Na biyu, wal qamari iza talaha ai iza sawaha, idan suka yi daidai da daidai lokacin da ake samun abin da ake kira kusufin shamsu ko kusufin kamari. Izastadara fatala shamsa fi diya'i wan nur, ya bi rana a cikin haske da kuma wato ruruwan haske din. Wan nahari, shi ma wata yana cikin abubuwa da Allah ya rantsuwa da shi, amma an rantse da shi a gurare guda biyu. Kal Allah ya ce kalla wal qamari, Allah ya rantse da wata. Wal layli iz adbar was subhi iza asfar. Allah ya rantse da wata, sannan kuma ya rantse da dare idan ya biyo shi, da kuma asuba idan ta yi haske. Sai kuma nan sai wajen wal qamari iza tasaq, da kuma wata idan ya tattara ya rufe, wato haskensa ya cika. To sai a nan gurin kuma wal qamari iza talaha. Su ne gurare guda uku da Allah ya rantse da wata. Kun ga wata yana da amfani kenan ga jama'a, musamman ta ɓangaren lissafi da ɓangaren gudanar da rayuwa da alƙawura da zamantakewa da haihuwa da suna da ɗaurin aure. Duk yana da alaƙa a ce watansa kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza a lokaci kaza a guri kaza. Kaga wannan yana da alaƙa da wannan. Shine Allah ya ce wal qamari iza talaha. Sannan Allah ya ce wan nahari iza jallaha. Allah ya rantse da kuma rana idan ta bayyanar da shi. Haɗin yana komawa kan shamsi ko yana komawa kan ƙamari. Shine aka fassara wal qamari iza jallaha wan nahari iza jallaha. An ce ana nufin shi ma rana ɗin, wato da hasken washe gari idan ya bayyanar da rana, in ji Malam Mujahid. Wan nahari iza bayyana shamsa, da kuma shi kansa washewar gari idan ya bayyanar da rana, domin sai gari ya waye ake ganin hasken rana. Li'annaha tatabayyanu izan basatan naharu, idan washewar gari ya bayyana sai ka ga rana ta fito kulu-kulu a gaba. Na biyu, annahu zulmatu fatakunu kinayatu an ghairi mazkurin, li'anna al-ma'ana ma'ruf, kama taqulu asbahat barida wa habbat shimalan. Ana cewa kenan wannan cewa wannan hari iza jallaha, idan ya bayyanar da rana ko kuma idan ta bayyanar da duhu, domin ƙarshen faɗuwar rana shine kuma alamar shigowar duhu. To kenan ashe ƙarewar wuni shi kuma duhu yake biyo baya. Wallaili, sannan Allah ta'ala ya rantse da dare, Idza ya gashaha, idan ya lulluɓe hasken rana. Shi dama yana zuwa ne ya gasha shamsa a hina tagibu fa yuzlimul afaqu, sai kaga duhu gaba ɗaya, ko ina yayi duhu, alama faduwar rana kenan ko? To shi dare shi yake zuwa ya lulluɓe hasken rana, sai kuma a ga duhun dare, sai a ce magariba ta yi, a ce isha ta yi, a ce dare ya tsala, har kuma a zuwa lokacin da za a ce gari ya waye. Shi lailu shi ma yana cikin abubuwa da Allah ya rantse da shi a gurare daban-daban a Alƙur'ani, har gurare guda bakwai. Wannan shine guri na bakwai ɗin. Allah ya ce wallaili iz adbar, da inda ya ce wallaili iza as as, da inda ya ce wallaili iza yas, da inda ya ce wallaili iza saja, da inda ya ce wallaili wa ma wasaqa. Su ne gurare guda bakwai da Allah ta'ala ya rantse da dare. Kuma a cikin halittun Allah gaba ɗaya babu abin da Allah ya rantse da shi da yawa irin dare. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullah ya'tikum bidiya. Idan Allah ya sanya muku dare titir, akai ta dare, akai ta dare, gari bai waye ba, wa kuke da shi ba Allah ba zai buɗe muku gari ya waye? Babu shi. Allah ta'ala shi yake tafi da dare, kuma zaka ji yana yawan faɗan yulijin laila fin nahari wa yulijin nahara fil laili. Allah shi yake shigar da wani gure ce yukawwirin laila ala nahari wa yukawwirin nahara ala laili. Kun ga Allah shi yake nannaɗe dare a cikin rana, ko ya nannaɗe rana a cikin dare, ko ya shigar da dare a cikin rana, ya shigar da rana a cikin dare. Wanda wannan wani aiki ne na ƙwarewa da gwaninta wacce Allah subhanahu wata'ala yake yi. To shine an ce Allah ya ambaci laila cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban har 73. Al-lailu ya zo sau 73, lailan ya zo sau 5, lailaha ya zo sau 1, layalin ya zo sau 3, kamar wa layalin ashar. In ga a nan ma Allah ya rantse da shi wa layalin ashar. Allah ya rantse da darare amma guda 10, ba daren duka ba, iya darare 10 a cikin shekara. Shine Allah ta'ala ya ce was-sama'i, Allah kuma ya rantse da sama, a idza wa ma banaha. Allah ya rantse da sama wa ma banaha. In an ɗauki ma ɗin nan masdariya ce, yana nufin was-sama'i wa bana'iha. Allah ya rantse da sama da kuma gininta, wato shi ma ginin nata an rantse da shi yadda aka gina ta, tarawunaha bila bigairi amadin, tarawunaha, kuna ganinta ba tare da dirka ko an mata fila ko an mata ginshiki ko an mata dirka ko an mata madauki ba. In ba Allah ba wa yake gini ba dirka? Gini a sama kuma ba dirka. Saboda haka wannan ya isa gwaninta da kuma ƙaye da ƙwarewa ta Allah ta'ala. Was-sama'i wa ma banaha, ko kuma man ma din fassararsa bi ma'ana man, sai zama a wato abin nan ma da man dama suna canje-canje. Man yakan zo a wurin ma, ma ta zo a gurin man. Amma wanda yake koyan nahawu zai ji an ce masa ma yus'alu biha an gaira aqil, man kuma yus'alu biha an aqilin. Wannan shine asali. Amma tafiya in tai tafiya kai nisa a cikin nahawu, sai ka ga man ta zo a wajen ma, ma ta zo a wajen man. Misali, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, mata man ya kamata a ce musu ko ma, amma sai aka ce ma saboda abun yayi nisa. Sai kuma Allah ta'ala ya ce qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu misali faminhum man yamshi ala arba'in, man yamshi ala arba'in, man yamshi ala arba'in aqil ne ko gairu aqil ne? Gairu aqil ne. Amma gaga an yi amfani da man amma ana nufin ma, saboda haka sukan yi canje-canje. To nan ma an fassara a wasama'i wa ma banaha, ai wa man banaha, sai zama rantsuwa da Allah da halittarsa ga lokaci guda. Allah ya rantse da kansa, ya rantse da halittarsa in an fassara man din da ma din da ma'ana man. In kuma an batta a babunta aka fassara ta da masdar, sai zama was-sama'i wa bina'iha, wa bina'iha, ma'ana na rantse da sama kuma na rantse da ginin sama din, ko kuma na rantse da sama da wanda ya gina sama. Kun ga duka ma'anan biyun za ta iya shiga. Wal ardi wa ma tahaha, Sannan kuma Allah ya ce na rantse da ƙasa wa ma ɗahaha, da kuma wanda ya shimfiɗa ta, ta zama shimfiɗaɗɗiya ita ƙasa ɗin. To wannan shi ma an yi rantsuwa da shi. As-sama'u yana cikin abin da aka ambata Alƙur'ani da yawa, da samawat da sama'u. An faɗi sama'u sau 120, an faɗi samawatu sau 190. So da haka kun ga ambatan sama sama Alƙur'ani yana da yawan gaske. Kuma Allah ya rantse da sama a gurare huɗu, ya ce was sama'i zatul buruji, was sama'i wat tariqi, was sama'i zatir raja, was sama'i wa ma banaha. Sai zama was sama'i wa ma banaha. Allah ya rantse da sama da kuma gininta ko da wanda ya gina ta. Wal ardi, Allah ya rantse da ƙasa, ita kanta wannan ƙasar da muke takawa, wa ma ɗahaha, shi ma zai iya zama wa ma ɗahaha, wa man ɗahaha, da wanda ya shimfiɗa ta, ko wa ɗahaiha, da kuma shimfiɗa ta ko kuma ninke ta ko kuma wato ajiye ta. To wannan Allah ya rantsuwa da wannan. Wa nafsin, rantsuwa ta gaba Allah ya ce Allah ya rantse da rai, wa ma sawaha, da kuma wanda ya daidaita ta ko kuma da daidaituwarta. Allah ya rantse da rai da daidaituwarta. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim. Allah ya daidaita dan adam, ya yi masa halitta mai ban mamaki, mai ban ƙaye, wacce ba a halicci wata halitta mai kyau a cikin siffa da ƙaye kamar ɗan adam ba. To Allah ya rantse da wannan. Ita ƙasa da Allah ya rantse da ita tana cikin abin da aka ambace ta da yawa fiye da komai ma Alƙur'ani, domin an ambaci ƙasa sau 460 a cikin Alƙur'ani, sau 460. Kuma Allah subhanahu wataala ya rantse da ita a guri biyu, inda ya ce wal ardi zati sada, sai kuma wal ardi wa ma tahaha. To wa nafsin, Allah ya rantse da rai, wa ma sawaha, da kuma wanda ya daidaita ta ko kuma daidaituwarta, istiwa'iha, da daidaituwarta ko kuma da wanda ya daidaita ta. Wannan rantsuwa ita ta kowace tsawo a cikin Alƙur'ani. Duk inda Allah ya rantsuwa, babu inda aka jero rantsuwa doguwa kamar nan gurin. Duk inda ka karanta Allah ya rantse da kaza da kaza da kaza, to inda yafi kowanne tsawo shine nan. Can mun karanta wal fajri wa layalin ash wa shaf'i wal watr, kun ga rantsuwa huɗu ce. Amma a nan rantsuwar wa shamsi wa duhaha, kun ga biyu kenan. Wal qamari iza talaha uku, wan nahari iza jallaha huɗu, wal layli iza yaghshaha biyar, was sama'i shida, wa ma banaha bakwai, wal ardi takwas, wa ma tahaha tara, wa nafsin 10, wa ma sawaha 11. Rantsuwa 11 aka yi a guri guda. Kun ga wannan shine mafi tsawon rantsuwa. To saboda me Allah ya wannan doguwar rantsuwa haka? Wanda mun ce dama Malam Ibn Qayyim ya gaya mana cikin littafinsa na At-Tibyan fi Aymanil Qur'an cewa rantsuwa Allah yana yin ta ne ba wai yana nufin sai ya rantse abin yake zama gaskiya ba. Rantsuwar na farko usulubi ne na Larabawa, in suna son su ƙarfafa abu sukan yi rantsuwa. Na biyu kuma an yi la'akari da mutanen da ake magana da su, mutane ne masu inkari, suna inkarin gaskiyar Ƙur'ani, suna inkarin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ake ƙwanƙwasa zuciyarsu da rantsuwa. Allah da ya halicce ku ma ya rantse muku akan Alƙur'anin nan gaskiya ne, kamar da ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah ya ce na rantse da Alƙur'ani, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, innaka laminal mursalin, kuma ala siratin mustaqim. Duk abin da ka zo da shi daidai ne. Allah ya wanke Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya wanke duk sakonsa, gaskiya ne. Komai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, in dai ba kususiyarsa bace kawai kai shirya ne. Wani yana rubuta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya ji sai wani ya ce maka daina rubuta maganganunsa sai ka shawarce shi. Wataƙila wata maganar ya faɗe ta ne baya so a rubuta ta. Da mutumin ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce uktub fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa al-haq.
Ka rubuta duk abin da na faɗa, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, bakina baya furta kalma sai gaskiya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Allah ta'ala ya rantse da nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha. Allah ya kimsa mata fajircinta wa taqawaha da tsoron Allahnta. Kowa an kimsa masa ya san menene daidai, menene ba daidai ba. Wa hadainahu najdaini. Allah ya buɗe mutum ƙofa guda biyu. Can ya ce in ma shakiran wa in ma kafura, in ma shakiran wa in ma kafura. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Komai a fili yake. Saboda haka wanda iya da sai ya bi shirya, ya bi daidai, ya kuma rabauta da bin daidai din. To menene jawabin wannan rantsuwa duka? Sai Allah ya ce qad. Akwai wallahi qad. Qad harfu tahqiqin. Qad takan zo a babi biyar a larabci. Takan zo harfu tahqiqin mabani ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Takan zo harfun litaksir, wato in kana son abu ka nuna mai yawa ne. Takan zo harf littaqalil. Takan zo littawaqqu, in kana fajin abu zai faru. Takan zo littaqrib, kamar da ake cewa qad qamatis salatu, qad qamatis sala, qad qamat as-sala, ta tashi sallar lokacin. Amma littaqrib saura kiris shine ake cewa an yi iqama, ma'ana sallah dab take da ta tashi. Amma yi amfani da qad wanda ana nufin abin yana dab da faruwa. To shine kuma takan zo littahqiq, shine ma'anoninta guda biyar kamar da Malam Ibn Hisham ya faɗa cikin Mughnil Labib. Saboda haka Allah ya ce aflaha, qad tabbas lalle dahir haƙiƙa man zakkaha, wanda ya tsaftace ta, ya tsarkake ta, ya wanke ta fes, qad aflaha, ya rabauta. Wannan zuciyar din rigima yana nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi la mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Wasu kan ce da qalbu da nafsu abu ɗaya ne, amma suna da bambanci. Nafs ran mutum gaba ɗaya, rayuwarsa gaba ɗaya, shi ake kira nafs. Kamar yadda za mu ga Allah ya amfani da annafsu a gurare 61 a cikin Alƙur'ani. Mun bi waɗannan guraren ɗaya bayan ɗaya. Duk inda Allah ya amfani da nafs za ka ga yana magana akan ran gaba ɗaya, kamar kullu nafsin za'iqatul maut. Ya ayyuhan nasu inna khalaqana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Nafsin wahidatin shine annabi Adam. Kuma yake cewa fala uqsimu bin nafsil lawwama, Allah ya rantsuwa da ita. Kullu nafsin za'iqatul maut, kaga kowace rai. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a, kaga nafsun a nan kuwa. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama. Kaga inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Zaka ga kenan ana ko dai ran gaba ɗaya, rayuwar gaba ɗaya, ta'alau ma fi nafsi wala alau ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Shine wato wannan, ko kuma ita ɗabi'ar ran, wanda shine Allah ta'ala ya kamar yadda Malam Ibn Qayyim yake faɗa cewa an siffanta ran ɗan adam da siffofi guda uku. Siffa ta farko an kira ta da annafsul lawwama. Fala uqsimu bin nafsil lawwama. Me ma'anan annafsil lawwama? Halinka wata ran zaka ga kana yawan zargin kanka idan kayi abun tsiya, ko kana yawan zargin kanka in baka yi abun kirki ba, ko kana yi wa kanka yawan tambaya idan ka kasa, me yasa ne kaza, me yasa ban bar kaza ba, kai amma ban kyauta ba. To wannan ana so ran mutum ta zama a cikin wannan halin. In kai abun kirki ka daina takama da shi, in kai abun tsiya ka dinga zargin kanka, kuma in kai abin kirkin ma ka dinga aunawa abin da aka yi maka na kirki ya fi wanda ka yi. Kullum ka dinga ɗaukan kanka a matsayin wanda ya kasa, wanda bai yi daidai ba, to har sai Allah ya karɓe ka. Amma da ka fara takama, ka fara jin isa, ka fara jiji da kai, ka fara hura hanci, ka fara ɗaukan kai wani abu ne, to a wajen Allah kai ba komai ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Wanda aka same shi da girman kai, ko ƙwayar zarra ne a zuciyarsa, ba zai shiga aljanna ba. Sai wani sahabi mai son kwalliya, kasan kuma kwalliya yadda take dole sai ana ɗan buɗawa. To shi ne ya ce shi ko mutum ne mai son kwalliya da tsafta, yana so takalminsa kullum a masa shushaina ya kyau, yana so kuma rigarsa kullum a wanke ta a goge, kuma hula a kai ta a buga ta tana kyalli ɗin nan. Sai ce wannan girman kai ne in daina. Sai annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Eh, Allah yana son kwalliya, yana son tsafta. So da shi ma Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, babu tawaya tare da shi ta kowace fuska. Saboda haka yana son ya gamu fes, yana so ya gamu cikin kwalliya da tsafta. Sai ce walakinnal kibara batarul haqqi wa gam'in nas. Abinda shari'a ta fassara girman kai, wulaƙanta jama'a. Ka dinga wulaƙanta jama'a, kana ganin mutane ba kowa ba ne, saboda Allah ya baka kuɗi ko ya baka karatu ko ya baka mulki ko sarauta. Wa gamdil haqq wa gamdin nas wa batarul haqq, sannan ka ƙi karɓar gaskiya. A gaya ma gaskiya, wane ka tashi ka yi kaza yana da kyau, ka ce ba za a yi ba, mu za a gaya wa gaskiya, ba mu santa ba muka take. Kaga mutum ya fara haka, ko kuma a nuna maka kuran da kake ka ce ba za ka karɓa ba, wataƙila saboda ka rena wanda ya faɗa, shekarunsa ba su kai naka ba, ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba ƙabilar ku ɗaya ba, ko ba garin ku ɗaya ba, ko ka girme shi, ko jan ɗanka ne ma, ko jikanka. Kuzul haqqa min ayyi wi'a'in kharaja la yadurruka. Ka karɓi gaskiya ko ta ina ta zo ba za ta cuce ka ba. Alhaqqu maqbulun walau min jahil. Gaskiya a bakkar karɓa ce ko da daga jahili ne. Saboda haka fanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbulun walau min jahil. Saboda haka wannan shine wato tazkiyatun nafs, wanda an wallafa littattafai masu tarin yawa akan yadda za a tsaftace, a tsarkake, a wanke zuciya, wanda Allah ya ce tabbas wanda ya tsarkake ta ya rabauta. To ya ake tsarkake zuciya? A nan ne malamai suka wasa suka yi bayani tazkiyatun nafs. Akwai littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya wallafa shi akan tazkiyatun nafs, akan wannan ayar ya littafin mujalladi guda, tazkiyatun nafs, wanda ya ce hanyoyin tsarkake zuciya iri biyu ne, akwai na sunna, akwai na bid'a. Na sunna shine ana tsarkake zuciya bil iman wat tauhid wal ikhlas. Zuciya tana tsarkaka ne in ta sha tauhidi. Rayuwar mutum takan yi kyau ta inganci idan ya sha tauhidi, ya sha imani, ya kuma ƙoshi da ikhlasi, sannan ya ƙoshi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan yana yin wajibobin da Allah ya sa shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu ba wanda na fi so fiye da abin da na wajabta masa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba kuma yana ƙarawa da nafila, domin dukkan abin da Allah ya samu akwai kuma nafilarsa. Kaga kalmar tauhidi ɗaya take shigo da kai musulunci, in kai ta maimaita ta a musulunci kuma jaddada imaninka kake, duk nafila kake yi. Sallah akwai ta farilla raka'a 17, akwai kuma nafiloli waɗanda muke ta yi, akwai rawatib kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, bayan magariba, kafin isha, bayan isha, kafin asuba. Waɗannan su ne rawatib. Ga kuma ƙiyamun laili ko tahajjudi ko tarawihi wanda ake da daddare kai ta sallah, banda kuma salloli da ake ta yi masu yawa na nafilfili, ga sunan iri-iri, ko annawafil almuqayyada ko annawafil almutlaqa. Wata nafila tana da iyaka a shari'a, wata nafila kuma baki buɗe, kai ta yi iya ƙarfinka, iya ikonka, iya yadda za ka kai. To saka wannan. Sannan akwai sunnoni, waɗannan su ma ana tsarkake zuciya da su. Da haka akwai tsarkake zuciya akan tafarkin sunna, shine ka bi manzon Allah, kai koyi da manzon Allah a cikin rayuwarsa, shine shugaban masu tsaftatacciyar zuciya. Kuma yana addu'a yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Bayan kayi iyayenka kuma ka nemi taimakon Allah wajen tsarkake wannan zuciyar taka. Bisa Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Da ba dan falala Allah ba Da rahamarsa ba wanda zai tsaftata daga cikinku, sai dai Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Bisa ce qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbih fa salla. Wani gure ce fala tuzakku anfusakum, kada ku zuga kanku. Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, kuma ya ce fala tuzakku anfusakum. Ya za a haɗa wannan aya da wannan? Abin da ake nufi qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsaftace zuciyarsa da imani da tauhidi da ikhlasi da bin sunna da yin farilla da nafilfili da ayyukan kirki, to wannan yana ƙoƙari ne. Amma kada kuma an kana wannan kuma ka zuga kanka, ka ce haba mutanen da arna ne fa, mu kaɗai ne musulmi, to ni da nafi kowa sallah, nafi kowa kyauta, nafi kowa sadaka. To wannan ne ba a so, shine zuga kai. In kana aikin kirki kuma ka ƙara tawadu'u, idan kana abin kirki ka ƙara tsoro, ka ƙara firgita, ka ƙara razana, ka ƙara ƙanƙan da kai da kwantar da kai da lamfo da yin ƙasa. Kada kana ibada kuma ka dinga jin kayi wani abu, sai Allah ya rushe ta. Allah baya son ibada da taƙama ko da fankama ko da nuna isa. Shine Allah Fir'auna da aka je masa wa'azi ya ce hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Yace bana nuna maka hanyar da zaka tsarkaka ba, kuma in shiryar da kai zuwa ga Allah ka samu tsoronsa. Da ka asalu zakati a larabci yana nufin az-ziyadatu fil khairi, duk abin da zai dada maka alheri ko ya ƙarfafa maka zuciya ko imani. Shine Allah ta'ala ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, sai ce me, wa yuzakkihim. Kun ga wannan shine taskiya ta annabi. Annabi yana tsarkake mu daga shirka, daga bid'a, daga kafirci, daga munafunci, daga san rai, daga girman kai, daga takama, daga fankama, daga nuna isa, daga san duniya. To wannan shine tsafta a sunnance. In mutum ya bi sunnar annabi, ya bi koyarwar annabi aqidatan wa ibadatan wa akhlaqan wa mu'amalatan, ka bi annabi a aqidarsa, ka bi annabi a ibadarsa, ka bi annabi a halayensa, ka bi annabi a cikin mu'amalarsa, to ka gama. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To akwai kuma taskiya a tafarkin bid'a, shine ka ɗauki maganganun 'yan falsafa da gulatu na sufaye, waɗanda suke cewa abin da ake nufi da tsarkin zuciya shine ka fita daga cikin jama'a, ka koma gefe, ka dinga cin ƙanzo, ka samu kare kuna cin abinci tare da shi. To wace maka ka ci abinci tare da kare? Ka daina kwalliya, ka daina tsafta, ka daina jin daɗi, ka ma ɗauki dutse ka ɗora a ƙirjinka wai saboda ka ba kanka wahala. Ka daina cin abu mai daɗi, ka daina sa riga mai daɗi, ka daina kwalliya, ka daina tsafta, ka daina cin nama, ka daina asuwaki da kaji. Wannan shine na Allah. To wa gaya maka na Allah baya asuwaki da kaji? Wa gaya maka na Allah baya jin daɗi? Imam Shafi'i ya ce hassin siyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu fajadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yuhramu wa rasasu sawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu. Allah baya maka hukunci da riga. La yanzuru ila suwarikum, da kyanka ko muninka, ko haskenka ko duhunka, ko tsawonka ko gajartarka, ko ramaka ko ƙibarka, ko tsawonka ko gajartarka, ko wadanka ko darawadanka. Allah ba zai maka hukunci da wannan ba. Zai maka hukunci ne da aikinka da aƙidarka, abinda zuciyarka ta yi. Saboda haka sa riga mai kyau bai kore sunna ba, bai kore kuma bin Allah ba. Kada ka ga wani fes fes ka ce wannan ba na Allah ba ne. Shi da zai samu riga ɗaya ta ishe shi, hula ɗaya ta ishe shi. Amma na Allah suna shiga mota har suna kwanta a baya, ana fesa musu AC, ana musu fifita da AC. Wannan ba na Allah ba ne. Ka sa akwai waɗanda in zafin ibada ya ibada sai su ga kowa ma arne ne, saboda bai bi irin abin da suke yi ba. Sun ɗauka shan wahala da shan azaba da rashin jin daɗi, in dai halal ɗinka ne malam, ka ci abinka. Annabi har riga ya siya mai tsada saboda tarar baki, sai ya sa ta in baki za su zo. Ka duba cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan madara, yana cin nama, yana shan ruwa. Ahabbu sharabu ilaihi alhalwa albarid. Bil hasan ma ruwan da Annabi ya fi so mai zaki mai sanyi. Mai zaki mai sanyi ruwan da Annabi ya fi so.
Kuma yakan tura can wata unguwa ɗebo masa ruwan daɗi, saboda unguwar da yake ruwan zartsi ne, sai ce a je a ɗebo masa nan mai daɗi. Saboda haka jin daɗi in dai halal ɗinka ne, ba wai dukiyar jama'a kawa wura ba, in dai halal ɗinka ne shari'a bata hana ka ji daɗi ba. Kuma ya ce in Allah ya baka arziki a ga alama, falyura asaru ni'matillahi wa karamatihi alaika. Idan Allah ya baka arziki a ga alama a jikinka, kana ci kana sha, ‘yan uwanka suna ci suna sha, matanka suna ci suna sha, maƙotanka da dangi da abokan arziki duka raba musu dukiya su ci su sha. Wannan yana ciki. To Malam Ibnu Qayyim ya kawo abubuwa guda 30, ya ce su suke dannasa zuciya, su suke lalata zuciya. Na ɗaya kafirci, na biyu shirka, na uku munafunci, na huɗu shakka, sannan alkhawfu min ghairillah, jin tsoron wani ba Allah ba, sannan ittiba'ul hawa, bin son rai da bin son zuciya, sannan alkibru, girman kai da takama da fankama, ashuhu, rowa mai tsanani, aljubunu, bala'in tsoro, alhasadu, yi wa wani hassada, aljaza'u, raki, ciwo kaɗan ya same ka kai ta raki, algurur, yaudaruwa da nuna isa da takama, hubbun riyasa, san shugabanci, a baharu tamanni, mutum ya zama ya shiga kogin guri. Dama an ce bushewar ido daga bushewar zuciya ne, bushewar zuciya kuma daga tsawaita guri ne, tsawaita guri kuma daga san duniya ne, san duniya kuma shine mabudin duk bala'i. Jumudul aini min qaswatil qalbi, wa qaswatul qalbi min tulil amal, wa tulul amal min al hirs, wal hirsu min hubbid dunya, wa hubbud dunya miftahu kulli sharr. Dama a jere suke. Shi yasa arkanul kufuri, in Allah ya raba ka da wasu halaye guda huɗu to ka gode masa, kuma ba za ka lalace ba. Na ɗaya, ƙarya. Duk mutumin da ya zama maƙaryaci, kun san ƙarya ba wai iya ta baki bace. In ƙarya ta ratsa mutum to ko tafiya yake ƙarya yake, in dariya yake ma wallahi ƙarya yake. Dariyar ba ita ya kamata ba, ta ƙarya ce. Akwai kukan ƙarya, akwai dariyar ƙarya, akwai fushin ƙarya, akwai maganar ƙarya, akwai shigar ƙarya, akwai tufafin ƙarya. Duk abin da ba haka kake ba to ƙarya kenan. Saboda haka ƙarya ta shiga rayuwar mutum, ya zama cikakken maƙaryaci. Na biyu, hassada. Hassada, Allah ya wa ɗan uwanka ni'ima ko baiwa ka dinga jin haushi. Dan me Allah bai maka ba? Tunda Allah bai maka irin ta ko fiye da ita ba, to Allah ya sa tasa ta bare, kowa ya rasa. Shine hassada. Na uku, kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Bahaushe ya yi daidai da ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala ne. In dai ka shiga harkar kwaɗayi to ka buɗe wa kanka rigima, domin kwaɗayi ba abin da ba zai sa ka yi ba. Kwaɗayi yana lalata aƙida, yana lalata tarbiyya, yana lalata halaye, kuma kwaɗayi yakan sa kowane irin saƙo a yin akwai kwaɗayi. Da bin sha'awa ne kwaɗayi. Sannan kuma girman kai, rawanin tsiya. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce girman kai rawanin tsiya. Mala ya ce sannan al'ulu fil ardi, san sai ka zama wani a ban ƙasa da ƙarfin tsiya. Ka bari Allah shi yake kai mutane sama, shi yake sako da su. In Allah ya kai ka je ka, in ya ce sako to sako. Amma wani wai ya hau sama ya ce ba zai sako, wa ga ma ba a sakowa? Da aka hau da kai sama baka ji daɗi ba, kuma yanzu an ce ka sako sai ka ƙi sakowa. Inda ba dan ana canji na ƙasa su dawo sama, na sama su dawo ƙasa ba, ai da rayuwa ba za ta yi kyau ba. Kai sai ka makale a sama. To Allah ya ce sako sai ka sako, in ya ce hau sai ka hau, ba matsala ba ne. Dan an ganka a mota yau, ka kwanta a baya a katuwar jib ɗinka, an busa maka iska, wata sai a ganka a keke a ce Allahu akbar. Mutumin nan ne da yake hawa jib ya hau keke, ka ce ƙwarai, wanda ya sa na hau jib a jiya shi ya ce hau keke yau. Ana nan sai ga ka a ƙasa kuma, ce ah Allah sarki, abin kuma ƙasa aka dawo, ka ce ƙwarai, wanda ya hau da ni sama shine ya sako da ni ƙasa, me naka a ciki? Ba ka da ta cewa. Da can ni ma ba ina hango su a ƙasan ba, yanzu ni kuma da Allah ya sako da ni ƙasa, ni ko ba zan karɓi wasu in sun hau sama ba. To haka abin yake da sauƙi fa. Al-israf, barna, barnan nan ta lokaci ce, ko ta magana ce, ko ta tafiya ce, ko ta duk abin da baka aiwatar da shi daidai ba, ko a kuɗi ne ko a lokaci ne, kayi barna. Sannan giba, zaman yi da mutane, shi ma na lalata zuciya. Annamimanci, haɗa husuma tsakanin jama'a. Rishwa, karɓar rashawa ko bayarwa. Sannan azil, ƙasƙanta kanka a gaban wani ba Allah ba. Al'ajizu, gajiya, ka kasa ibada.
Sannan at-taswifu, ka ƙi tashi ka yi abu, ka zama mai mutuwar jiki, kullum kana jira sai an jima, sai ɗazu, sai yanzu, sai waye, sai waye. Sannan at-taqsiru, takaitawa a cikin ayyukan ibada. Al-gulu, sai wuce gona da iri. Wuce gona da iri shine babban musifa. Idan mutum duk abin da zai wuce gona da iri. Sannan a ɗama'u, tsammani, tsammani. Sannan alhala'u, zari. Sannan ya kawo ashakawa, yawan kai kukan Allah, Allah bai ban kaza ba, Allah bai mun kaza ba, Allah bai mun kaza ba. Sannan al'ajala, yin gaggawa cikin komai. Sannan algadabu, tsananin fushi. Alhamiya, wato kishin kabilanci fiye da musulunci. Waɗannan su ne abubuwa 30 wanda Malam Ibnu Qayyim ya kawo su cewa su ne suke lalata zuciya. Idan mutum Allah ya sa ya wanke zuciyarsa daga wannan, to ya shiga ƙarƙashin qad aflaha man zakkaha. Sai Allah ya ce wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya dumurmusa ta a cikin ƙasa, to shi kuma a cikin sabo, a cikin laifuffuka, a cikin shirka, a cikin munafunci, a cikin kafirci, a cikin bid'a, to wannan kuma haƙiƙa ya taɓe. Wato rantsuwa guda biyu ce. Allah ya rantse akan rabautar wanda ya tsarkake zuciyarsa, sannan kuma Allah ya rantse akan taɓewar wanda ya lalata zuciyarsa. Malamai suka ce bid'o'i huɗu suka shigo a musulunci. Kowace bid'a inda ba dan addinin nan na Allah ba ne da ta rusa shi. Bid'a ta farko, bid'al irja. Su bid'al irja su ne masu cewa in kayi imani ba sai kayi aiki ba. Da haka bid'a ita ce tarkul amali. Bid'ar ƙarshenta a daina aiki. Sannan sai bid'ar tashayyu, bid'ar shi'a, shine al-gulu fi ahlil bait, wuce gona da iri wajen san Ahlul Bait. Duk ƙaunar da kake wa Ahlul Bait sai a zo a ce banda kai a cikin layi, kai baka ciki. Duk sannan da muke wa iyalan gidan manzon Allah da matan gidan manzon Allah da sahabban manzon Allah, wai ba zai yi ka haɗa biyu ba. Ba za ka so sahabbai ka so Ahlul Baiti ba, sai dai ka zaɓi ɗaya. Wai duk mai son sahabbai ba son Ahlul Baiti, mai son Ahlul Baiti ba son sahabbai. To mu a gurin mu duk muna son su, duk muna girmama su, duk muna ƙaunar su, kuma ƙauna ta shari'a. Ba za mu wuce gona da iri wajen son su ba. Kamar yadda Kiristoci yanzu gani suke ba ma son Annabi Isa. Me laifin mun ce Abdullahi ne wa rasuluhu? Abinda za su so mu ce, mu ce dan Allah ne. Mu kuma Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa. Duk wanda ya ce Allah uku ne ya zama kafiri. Da haka darajawar da za mu wa Annabi Isa, mu ce bawan Allah ne, manzan Allah ne. Amma ka ce dan Allah ne, to ka wuce gona da iri. To haka nan duk sanda muke wa Ahlul Baiti da girmama su, ba za mu wuce gona da iri wajen son su ba, domin wuce gona da iri shi ke jawo a zalunci wani. La taghalu fi dinikum, ka ku wuce gona da iri a cikin addinin ku. Sai al khawarij, bid'a khawarij ita kuma su ne at-tasarrufu fi takfir. Nan da nan sai a ce kai kafiri ne, nan da nan a ce arne ne. Ka dinga kallon yan uwanka musulmi suna sallah kana ce musu kafirai. Babban ni'imar da Allah ya wa ɗan adam shine musulunci. Idan ka ce wa musulmi kafiri ba daidai ba, sai ta dawo kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci cewa duk mutumin da ya kalli ɗan uwansa musulmi mai sallah ya ce masa kafiri, idan ba kafirin ba ne to sai ta dawo kansa. Domin ka cewa mutum kafiri, hukunci wajen 20 kai masa. Daga ciki ka halasta jininsa, daga ciki ka kashe aurensa, daga ciki ka hana wato a yi masa sallah in ya mutu, ka hana a yi masa addu'a, ka hana a yi masa wanka, ka hana a sa man likafani, ka hana a binne shi a makabartar musulmi, ka hana shi ya amsa tambaya duk da kafiri ne ba zai tambaye man rabuka wa man duka ba, ka hana sikelinsa ya nauyi, ka hana shi hawa siraɗi ba zai haye ba, ka haramta masa shiga aljanna, ka dawwamar da shi a wuta. To yanzu kalmar da ta ƙunshi wannan, gadansa ma ka ce ba za a raba ba, matansa ka ce ba za su ta kaba ba, domin matan murtaddi ne, sai dai su istibra'i su jini ɗaya tunda mijinsa kafiri ne. Gadansa ba za a raba ba, ƴaƴansa ba za su samu gado ba domin kafiri ne da musulmi. Ka hana ba zai walaccin aure ba, in ƴarsa aka zo neman aure ba zai walacci ba tunda kafiri ne. To kalmar da take da waɗannan hukunce-hukunce 20 ƙarƙashinta ita kaɗai, bai kamata a faɗe ta da son rai ko da son zuciya ba. Bai kamata a faɗe ta dan bana ƙungiyarka ko bana ɗariƙarka ko bana tare da kai, kawai ka kalle ni da babban ni'imar da Allah ya mun ta musulunci ka ce mun kafiri. Ko da kwa mutum ka ga ya aikata aikin kafirci, ba za ka ce maka kafiri ba.
Sai dai ka wa hukuncin aikin zaka wa hukunci ba shi ba. Ka ce wane ka faɗi kalmar kafirai, mai yiwa shi ɗin da ya faɗa bai ma sani ba, bai san kalmar kafirci ba ce, ko akwai wata shubaha ko wani tawili ko wani kuskure da ya faɗa ciki, ko haka aka koya masa, ko a haka ya taso, ko haka ya ji ana faɗa. Wani mutum ya zo mutuwa ya ce wa ‘ya'yansa, in na mutu ku ƙona ni, toka ta ku zuba a ruwa don ka Allah ya mun hukunci, kada Allah ya kama ni, don na yi laifin da in mun haɗu da shi ba za ta yi min kyau ba. Da ya mutu ‘ya'yansa suka ƙone shi ƙurmus, suka ɗauki toka suka barbaɗa a kan ruwa. Sai Allah ya tashe shi, ya ce me yasa kai haka? Ya ce Allah tsoronka nake ji. Allah ya ce to na yafe maka, tafi aljanna. Yau kai in kai wannan ko ni ne wannan shikenan, baka yarda da tashi ba kenan, ka zama kafiri. Saboda kai kana da wannan aƙidar. Shi ko wataƙila kuskure ne bai sani ba, shi ya ɗauka an yi hakan an gudu, bai ɗauka kuma ba a gudawa Allah ba, ko me ka zama sai an dawo da kai. Saboda haka ana samun musulmi su kuskure a cikin maganganunsu ko a ayyukansu. Nahnu du'atun la qudatun, mu masu wa'azi ne ba masu yanke hukunci ba ne. In kana so ka kai a yanke mutum hukunci, kai shi kotu, a yi bincike a tabbatar kai kana aikata kaza ko kana faɗar kaza ko kana yin kaza, ka san kaza ɗin nan ba shi da kyau, ya saba shari'a. Idan eh na sani, to daga yau ka daina. Sai a bashi last warning a kotu, alƙali ya rubuta ya sa hannu. In ya ci gaba bayan ilimi, to kotu ce take da hukuncin ta yanke masa hukunci ba kai ba. Amma haka ɗaiɗaiku kawai kowa ya kalli wanda bai masa ba ko abin da bai masa ba, kawai ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne. Wallahi ku kiyaye bakinku da wannan, yana da hatsarin gaske. Da kai kuskuren kafirta musulmi, ƙara kai kuskuren barin kafiri a musulunci, ya fi sauƙi. Kafiri ka ce musulmi ne ya fi sauƙi da ka ce wa musulmi kafiri. Abin yana da hatsari. Saboda haka baya halatta sai ka ga mutum shi kansa kafiri fa ba a yanke masa hukuncin ƙarshe fa sai ya mutu tukunna. Fa ya mut wa huwa kafirun, sai ya mutu yana kafiri, domin wani zai rage saura taƙi ɗaya sai ya musulunta. Yanzu da yawa waɗanda suka yaƙi annabi suka kakkashe sahabbai duk sun musulunta, amma a lokacin su ne baƙaƙen kafirai. Amma kafin su mutu, Khalid bin Walid shi ya jagoranci karya sahabbai a yaƙin Uhud, amma ya aka yi ƙarshe ya musulunta. Ikrimatu bin Abi Jahil yana cin wanda suka yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙi mai tsanani, ya kashe sahabbai da yawa, ƙarshe ya musulunta. Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza aka yi masa gunduwa gunduwa, ƙarshe ya musulunta. Asi dan Wa'il, akwai Amr bin al-As ɗansa, shi da ya zo ma sai da ya ce wa annabi ba ni hannu in maka mubaya, da annabi ya miƙo hannu sai ya haka. Annabi ya ce ya ka danƙe hannunka? Ya ce sai an yafe min abin da na yi a baya. Annabi ya ce baka san musulunci in ka shigo komai ya wuce ba? An ka shigo musulunci al-islamu ya jubu ma qablahu. Sannan ya musulunta. Manya-manyan kafiran nan na Maka, daga wanda suka musulunta sai wanda suka zo a 'ya'yansu suka musulunta. To da haka a daina saurin wannan. Sai al-i'tizal. Su kuma aqidar mu'tazilawa shine gabatar da hankali akan shari'a. Ko mutum ya ɗauka sai abin da ya daidai da hankalinsa zai karɓa a shari'a. Waɗannan bidiyoyin guda uku, bid'a huɗu, bid'ar irja, bid'ar tashayyu, da kuma bid'ar khawarij, da kuma bid'ar i'tizal, su ne manyan bidiyoyin da suka mamaye cikin al'ummar musulmi. In ba sa aka ce ba sai dai ka ji ka a cikin ɗaya, ko ka ji ka a cikin irja'i, ka daina aiki ka ce ai gafara ta Allah ce. Akwai masu wannan, sai ce Allah gafurur rahim, ko ka yi sallah ko baka yi ba, dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne. To da haka dai ƙarshe Allah zai sa mu dace. To kaga ya shiga irja'i. Ko mutum ya zo ya ce shi yana son Sayyidina Ali da ƴaƴansa, baya son Abubakar da sauran sahabbai, kaga ya fada cikin tashayyu. Ko ya zo ya ce kowane musulmi kafiri ne, shi kaɗai ne musulmi, kaga ya fada khawarij. Ko ya zo ya ce da hankali zai aiki ba da shari'a ba, abin da hankalinsa ya karɓa shine daidai, wanda hankalinsa ya karɓa ba shine daidai ba, kaga wanda ya fada bid'ar wato itizal. To Allah ya tsare mu baki ɗaya. Na'am.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم
Kazzabat samudu, samudawa sun ƙaryata, bi ɗagawa ha, da wuce gona da irinta. Kazzabat adu ko kazzabat samudu bi ɗagawa ha idhin ba'atha ashqaha, lokacin da mafi taɗewarsu ya zabura, shine ya tafi ya kashe wannan taguwa. Faqala lahum rasulullah, sai manzon Allah annabinsu ya ce, naqatallahi, wannan fa taguwa Allah ce, wasu ƙuyaha, ku ƙyale ta ta ci gaba da shan ruwa, kada ku kashe ta. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, fa'aqaruha, suka je suka soke ta, fa'aqarun naqata, fadamdama alaihim rabbuhum, damdama, Allah ya musu rugurguzau, shine damdama yudamdimu damdamatan wa dimdaman, Allah ya musu rugurguzau, alaihim rabbuhum, Allah mahalicinsu ya musu rugurguzau, bi zambihim, ai bi sababi zambihim, saboda yawan saɓonsu, fasawaha, aka daidaita kowa da kowa, kowa abin ya shafe shi, saboda duk garin sun yarda da barnar da ake yi. Wala ya khafu uqbaha, Allah baya jin tsoron kuma me zai biyo baya. Allah sai ya kashe ku kuma baya tsoron me zai faru. Kai ne yanzu ka taɓa wani kuma sai ka zo kana shiri cewa to ko zai zo ya ɗaukansa ko zai zo ya kaza, amma Allah in ya dirfafi mutum to baya tsoron me zai biyo baya. To muna fata nan shine ƙarshen ta tafsirin wannan sura. Muna fata abin da aka faɗa na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Abinda aka faɗa na a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Abinda wannan sura ta yi kira na a ƙudire, Allah ya ba mu ikon ƙudirewa. Abinda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean